Ƙungiyar Gamayyar Matasan Kano ta shirya taron wayar da kai ga matasa domin ilmantar da su kan illar shaye-shaye da faɗace-faɗacen daba da kuma ƙwacen waya a unguwannin cikin Kano guda 28 da suka fito daga ƙananan hukumomin Gwale, Ungogo, Kumbotso da kuma Tarauni. Taron da ya gudana a unguwar Ɗorayi, wanda ya samu wakilcin sarakuna, malamai, 'yan kasuwa da 'yan siyasa, haɗi da mata da maza da matasa da kuma jami'an tsaro. Da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban gamayyar ƙungiyar matasan Kano, Alhaji Muhammad Tijjani, ya shaidawa manema labarai maƙasudin shirya taron.
To alhamdulillah, bayan tattaunawa da ta yi nisa tsakaninmu da jami'an tsaro da kuma fahimta da aka samu ta gudanar da aiki tare, wannan sai bayu ga cewa a haɗa wannan taro na unguwanni 28 da kuma local government guda huɗu domin a wayar da kan matasa akan illar faɗan daba da shaye-shaye da ƙwacen waya. Kusan wannan shine gaskiya maƙasudin taron, sannan kuma a sanar da gwamnati a matasan nan, a fito mata da su ta gansu, lallai suna buƙata a tallafi rayuwarsu domin magance.
Shugaban ya bayyana farin cikinsa da godiyarsa ga gwamnatin jiha da kuma sauran jami'an gwamnati da jami'an tsaro da 'yan siyasa da malamai bisa irin haɗin kan da suke ba wa ƙungiyar domin ganin cewa an wanzar da zaman lafiya, an kuma ilmantar da matasan da suke cikin halin shaye-shaye da kuma ƙwacen waya da yawan faɗace-faɗacen daba. Ya ce dai tabbas ya kamata a jinjina wa gwamnati domin kuwa sun yi iya ƙoƙari, musamman ma malamai.
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu gaya al'ummar jihar Kano sai godiya, kuma ba abin da za mu yi wa gwamnati sai godiya, musamman Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da ya bar ayyukan da mai girma gwamna ya ɗora masa ya zo wannan guri, da manya-manyan malamai su Malam Ibrahim Khalil, su mai martaba sarki baya Najeriya ya aiko da wakilci. A kwamishinan 'yan sanda baya Najeriya sai yana Ingila, amma shi ma ya aiko da wakilci babba mai ƙarfi. Gaskiya mun yi matuƙar farin ciki yadda suka ƙarfafe mu, civil defense, DSS, a SIB, duk mun gan su, dukkanin jami'an tsaro SS duka sun zo, a vigilante da 'yan wannan ne ban gansu ba, 'yan kwafas ko ya sunan su, su anti snatch, su ma sun yi wakilci. Alhamdulillah, mun ji daɗi. NDLEA sun zo, civil defense sun zo, kowa ya zo, mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Godiya ta biyu ga al'umma, wallahi al'umma Allah ya saka musu da alkhairi. Al'umma sun yi ƙoƙari kuma sun zo sun ba da haɗin kai. Godiya ta uku matasa, wa'annan matasa Allah ya saka musu da alkhairi. Su ne suke fitowa da daddare su hana idon su bacci domin a zauna lafiya. Su ne suke fitowa idan an fara yin rigima su tsaya. Su ne suke jajircewa sai unguwar ta zauna lafiya. Da haka ba abin da mu ce mu sai dai mu ce musu Allah saka da alkhairi. Sai kuma kira da hukuma. Mai girma gwamna, mun sha yin kira a gare ka. Matasan nan a taimake su, matasan nan a ba su jari, matasan nan a ƙarfafe su. Kuma alhamdulillah, wakilan da ka turo sun zo, kuma mun san saƙo zai je gare ka. Buƙatar mu a gare su shine a tallafi rayuwarsu. In aka tallafi rayuwar matasan da zai daina wa'innan abubuwan. Sai matashi ya waye gari sai inda zai je, ba shi da lokacin wani faɗan daba ko ƙwace. Matashi ya waye gari yana da sana'a, ya waye gari ya tafi kantinsa, ya waye gari ya je kasuwa, an gama da wannan matsala insha Allah. Kuma mun san mai girma gwamna kai mai tausayi ne da imani, za ka yi wannan insha Allah, in Allah ya.
Ɗaya daga cikin 'yan siyasa daga ƙaramar hukumar Gwale, wanda kuma ya samu halartar taron, Honorable Abdulhadi Dalhatu mai laƙabin Awilo, ya bayyana cewa.
Gaskiya kamar yadda suka taso da wannan al'amari kuma suka haɗa kai da jami'an tsaro, ina tabbatarwa da al'umma musamman na yankinmu na Ɗorayi cewar wannan tsaro, wannan ta'addanci da kuma duk wasu abubuwa na faɗa da faɗace-faɗace na rashin zaman na ba gaira ba dalili da suke yi da kuma rashin abin yi zai zo ƙarshe. Kuma in Allah ya yarda, a matsayinmu na 'yan siyasa waɗanda za mu shiga mu fita ta wajen ganin cewar mun tabbatar matasan nan an sama musu abin yi, an sama musu sana'a, wasu wanda ba sa karatu an sa su a makaranta. Ina tabbatar muku da cewar za mu tsaya tsayin daka domin mu tabbatar mun ga cewar dukkanin wanda ba shi da sana'a ya samu sana'a, wanda baya zuwa makaranta ya je makaranta. To ina ganin in aka rage zaman banza, to da yardar Allah wannan duk wani faɗace-faɗace na daba da sauransu za a daina shi in Allah ya.
A nasa ɓangaren, Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi, wanda shi ma ɗan siyasa ne, ya bayyana farin cikinsa dangane da taron.
So yana da kyau a ce gwamnati ta shigo cikin ta kalli irin unguwa irin Ɗorayi. Barin matasan Ɗorayi a irin yanayin da ake ciki yanzu abu ne mai matuƙar haɗari, domin unguwa ce mai matasa ba adadi. Sannan in ba wadata yawan aikin yi aka yi ba, duk matasa idan suka taru kuma ya kasance akwai ƙarancin aikin yi. To.
Babu kalar matsalar da ba za a samu.
Malam Salisu Alhassan Getso ya bayyana ayyukan ƙungiyar kamar haka.
Wannan ƙungiyar daman babban aikin da ta sa a gaba shine tarbiyyantar da 'ya'yan mutane da kuma ainihin ladabtar da su da tabbatar da su akan hanyar da ta dace. Wanda yake a cikin irin bayanan da aka yi a nan guri, an ji yadda aka yi ta magana yadda za a samu musu sana'o'i da sauransu, kuma akan wannan tsari muke a halin yanzu.
Ƙungiyar dai ta karrama waɗansu mashahuran mutane, 'yan kasuwa da malaman addini da kuma jami'an tsaro bisa irin gudunmawar da suke bayarwa. Malama Rabi Lawan B. Sambo, mai laƙabin garkuwar matasa, ta bayyana farin cikinta dangane da taron tare da yin alƙawarin horar da matasa komai yawansu domin su dogara da kawunansu.
Matasa su ne al'umma, kuma mata su ne al'umma. Tunda mata su ne suke haifan mazan su zama matasan, duk da ake wannan rigimar ta maganar daba, ƙwacen waya, waye da sauransu, ‘'ya'yanmu ne. Kuma magana ta gaskiya, ranmu baya daɗi, ba ma jin farin ciki yayin da ake cewa matasa dai sun yi kaza, matasa sun yi kaza. Ba ma jin daɗi, saboda me? Saboda yaranmu ne, mu muka haife su. Ciwon da muke ji duk lokacin da muka ga wani matashi ana wulaƙanta shi sakamakon ya yi wani abu na ba daidai ba, muna jin zafi kamar yadda muke jin ciwon haihuwarsa, haka muke jin wannan.
Shugaban kwamitocin tsaro na unguwannin Ɗorayi da Charanchi da sauran unguwannin da suke kewaye da waɗannan unguwanni, kuma mamallakin cibiyar harhaɗa magunguna ta Musulunci, Abdullahi Muhammad Idris Ɗanfodiyo, ya bayyana ra'ayinsa dangane da wannan taron.
An yi samar da wannan taro ne domin a tattauna akan matsalolin tsaro da zaman lafiya da ke damun wannan yanki. Wannan shi ya sa muka yi haɗin gwiwa da hukumomin tsaro kamar 'yan sanda, DSS da sauran jami'an tsaro, tare da sa hannunsu aka gudanar da wannan taro. Manufar yinsa shi ne a samar da hanyoyin da za a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki namu. Sannan kuma su matasa da ake ganin su suke tada hankalin nan, to a sama musu mafita, kamar masu buƙatar karatu a maida su makarantu, masu buƙatar sana'o'i a koya musu sana'o'in, a kuma ba su jari na gudanar da sana'o'in. Wannan shi ne shi ya sa ka ga akwai jami'an gidan gwamnati a gurin, akwai na hukumomin tsaro kala daban-daban duka a gurin. An yi ne don a samar da mafita, mu bayyana abin da ke damun mu, a samu shawarwari yadda za a magance.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.